Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na An Kwana Lafiya. Shirin da ya saba zuwa muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis cikin kowane mako, wanda a ciki muke tattauna batutuwa da kuma al'amuran da suka shafi al'umma baki ɗaya. Kamar kullum, sunana Usman Tijjani Abdulkadir nake tare da ku a cikin shirin. To yan uwa, da fatan mun kwana lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi dace da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan wuni, sannan kuma muna neman tsarinsa daga dukkanin sharrin da ke cikinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba marasa lafiyar mu lafiya, mu da muke da ita muna ƙara godiya gare shi, muna fata ya ba mu ikon yin kyakkyawan amfani da ita, sannan kuma ya ji kan iyayenmu da dukkanin magabatanmu idan namu lokacin ya zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Masu sauraro, kamar yadda muka saba muna karanto muku waɗansu daga cikin labarurruka na jaridun wannan ƙasa, musamman manya-manya daga ciki ko na gaba-gaba, aƙalla domin a san irin halin da ƙasar ta waye gari da kuma irin wainar da ake toyawa. A yau da yardar Allah za mu waiwayi al'amuran da suka shafi harkoki na kiwo da tattalin arziki. Kamar yadda aka sani, ana cewa tushen arziki baki ɗaya ana batun harka ce ta noma da kiwo, kusan su ne tushe. Saboda haka muna karɓar baƙuncin guda cikin manya-manyan manoma ko mashahurai wanda suka shahara musamman ta fuskar kiwo a nan jihar Kano, yankin Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Da yardar Allah idan an bi mu a cikin shirin za a ji wanda muke tare da shi kuma za a ji abin da za mu tattauna da shi. Saboda haka ina ganin kafin mu kai ga baƙon namu, bari mu duba abin da ya sawwaƙa daga cikin labaran jaridun namu. A cikin manyan labaran akwai labari wanda yake batun cewa a yau Talata 27 ga wata, 28 ga wata aka sa a matsayin ranar da za a kammala zaɓe na raba gardama a can jihar Adamawa da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Idan ba a manta ba, jihar Adamawa tana daga cikin jihohi guda shida waɗanda aka bayyana su a matsayin jihohin da zaɓukansu ba su kammala ba. Amma kuma wani ɓangare daga cikin jam'iyyun da suka yi takara sai ya kai ƙara kotu kan cewar babu alamar jam'iyyarsa a yayin wannan zaɓe, wanda hakan ta sa kotu ta dakatar da gabatar da zaɓen a wancan ƙarshen mako da ya gabata kamar yadda aka yi a ragowar jihohi har sai kotun ta saurari ƙara. Kuma a shekaran jiya kotun ta zartar da cewa a yau Talata ɗin nan za a gabatar da shi wannan zaɓe, inda rahotanni suke tabbatar da cewa muƙaddashin sifetan 'yan sanda mai lura da shiyar Yola mai suna to shi ne zai jagoranci jami'an tsaro wajen sanya ido akan shi wannan a yayin wannan zaɓe, haɗin gwiwa da shi da kwamishinan 'yan sanda na ita wannan jiha. Ba kamar yadda aka gani a waɗansu jihohin ba, a jihar Adamawa rahotanni sun tabbatar da cewar ba a turo wani babban jami'i daga hedikwata ta 'yan sandan Najeriya ba. Wataƙila ina ganin ana ƙoƙarin kaucewa irin abubuwa da aka dinga yi na zarge-zarge musamman a waɗansu jihohi sakamakon wancan mataki da aka ɗauka. Sannan daga cikin labaran dai a nan akwai batu na saurara ko fara sauraron shari'a ta ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, wanda yake koke kuma ya buƙaci ita wannan kotu mai sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da ta soke zaɓen shugaba Muhammadu Buhari ta kuma bayyana shi a matsayin wanda ya sami nasarar wannan zaɓe. To kotun ta amince masa cewar a fara gabatar da ita wannan shari'a, musamman a matsayinsa na mai ƙara ya bayyana hujjoji da kuma bayanan da yake da su wanda yake ganin su ne za su zama masa hujja a matsayin abubuwan da za a yi amfani da su domin a soke wancan zaɓe. Bayan wannan kuma kwamitin nan mai rabon tattalin arziki na ƙasa ya bayyana cewar wato a ƙarshen makon jiya, ko in ce ƙarshen watan Fabrairu da ya wuce, an raba kuɗi kimanin dala naira biliyan 619 da miliyan 800 tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da kuma na ƙananan hukumomi a nan Najeriya. To ina ganin bari mu bar labaran nan haka, duba da cewar abin da za mu tattauna abu ne mai faɗi kuma abu ne mai muhimmanci, musamman kasancewar ana cikin yanayi na ƙalubale ta fuskar ababa na dogaro ko kuma sana'o'i waɗanda al'umma za su riƙe su dogara da su. Hakan ta sa muka yanke shawarar mu gayyaci Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Alhaji Abba Boss, a matsayinsa na shahararre ko mashahurin mai harkar kiwo da noma musamman a wannan jiha tamu ta Kano. Idan ana bin wannan shiri na Kwana Lafiya, 'yan watannin da suka gabata ƙalilan mun kasance da shi a wannan fili inda ya ba da tarihin rayuwa da irin gwagwarmaya da aka sha In ban manta ba ya bayyana cewar ba abin da ya rasa a rayuwarsa. Ya yi aikin man fetur a gida, ya yi a waje, amma duk wannan yanayin na jin daɗi kawai ya ga lokaci ya yi da ya kamata ya haƙura ya je ya fara neman na kansa da guminsa kuma. Ranka ya daɗe, ina jin haka ne ko?
Haka ne, ba matsala.
To masha Allah. Masu sauraro, a yau da yardar Allah za mu kalli abin da ya shafi kasuwanci na harkar ƙwai, ƙwan kaji kenan na gidan gona kamar yadda aka fi sani. Da irin ƙalubale gami da hanyoyi da ya kamata a ce al'umma suna bi domin su zama cewa sun samu ribarsa, kuma musamman ƙalubale na maganganu da ake can da can a ce ai yana jawo kaza, duk za mu ji daga bakinsa a matsayin wanda yake cikin wannan harka shekaru da dama da suka gabata. Alhaji Muhammad Aminu Adamu, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Alhaji, kamar yadda nace za mu tattauna akan harkar kasuwancin ƙwai.
Na'am.
Kana cikin wannan harka shekara da shekaru tun da yarinta in ban manta ba ka ba mu tarihi cewa ga halin da ke ciki, ka tsinci kanka a harkar man fetur, ka zauna a ƙasashen waje, ka zauna a wasu gurare da dama, kuma in ban manta ba dai daɗin ya yi yawa a lokacin nan. Amma duk da haka kace bari ka ajiye ka zo ka fara naɗe ƙafafuwan wandonka kana kaiwa kana kawowa. To Alhaji, kafin mu shiga cikin wannan shirin, duba da cewar matasa muke so a ɗan ja hankalinsu su fahimci yadda rayuwa take da irin ƙalubalen rayuwa. Mu fara da jin ɗan karatun bayan nan kaɗan mu ji Alhaji yadda aka fara abubuwan nan ko da a taƙaice ne kafin mu kai ga maudu'in namu na harkar ƙwai.
Eh, shi a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Shi ita wannan harka ta kiwon kaji na fara ta ne tun lokacin da na yi digiri na zo na fara aiki. To a wurin NYSC aka yi min lecture wacce ta ja hankali na. Duk da dai ina da sha'awar yin wannan abu ina yaro, ina kiwon kaji namu na gargajiya. Ina kiwon kajinmu na gargajiya. To da na ji wannan na baturen kuma sai na zo na ɗan saya na gwada. Fi sabilillahi da kaza 100 na fara don lokacin abin da aljihuna zai iya ɗauka kenan. To kuma cikin rashin sa'a sai duk kajin nan suka mutu. Na zo sai na shiga bincike, abinka da accountant. Mu in abu ya faru ba ma ƙyale shi sai mun ga menene, sai mun bi diddigi mun ga me ya faru.
Na'am. Na'am.
So na je ministry haka dai in bi wannan in bi wannan har aka sa na sake zuba waɗansu kajin, kuma cikin ikon Allah suka samu suka kai. Sai na ga ina samun ɗan kwabo 100 haka, sai na fuskanci cewa wannan abu ne da ya kamata in riƙe shi ba don a lokacin ba ma don gobe.
Na'am.
To kuma ina yi, ina yi, ina yi, abu yana bunƙasa daga kaza 100 na kai 200, 300 har na kai 1000.
Na'am.
To kuma sai aikina ya canza, ina tafiye tafiye, ni ne waje, ni ne nan, ni ne nan, sai in tafi kwana 40 ma bana Kano.
Ai.
To sai abubuwa suka fara rikice mun. Na tafi sai a ta harka irin wacce ba wacce nake so ba.
Sai a samu matsala.
Eh, to sai na rufe.
Eh. Na'am.
To da na zo kuma a tafiya tai tafiya muna aikin man da na ga na yi an mun yi aikin mai har ma mun zo muna fitar da mai, ɗanyen mai muna sayarwa. Na shekara 7 ina wannan, sai na ce kai, ya kamata dai kamar yadda ka faɗa in naɗa ƙafar wando na in koma in nemi na kai. So sai na yi resign na dawo na koma gona, kuma cikin ikon Allah tun lokacin babu sai godiyar Allah ba da na sani.
Eh. Na'am.
To darasin a wurin matasa shine ba za ka an ce ba za ka zama ba za ka yi arziki a dare ɗaya ba. Allah ne yake bayarwa. To amma sai ka tashi, kuma duk abin da za ka yi sai ka sha wahala za ka samu nasara a kansa.
Ƙwarai kuwa.
In ba ka sha wahala ba ma akwai ƴar mushkila, akwai ayar tambaya a kai. Saboda haka na fara ne ina ɗan kaɗan, kar ka ganni yau ina ta jin daɗi, ba yau na fara ba, na daɗe ina yi. Kuma sai da na sha wahalar da kai kake jin ba ka son ka sha.
Eh.
To yara so suke suna zaune kawai su samu, ba za ta yiwu ba.
Na'am.
Ba a samu ana zaune, baya yiwuwa.
Alhaji, izuwa yanzu kana da kaji kamar guda nawa a gonarka?
Ai wannan sirri ne ba zan faɗa maka ba. Ina dai da gona kuma ina sai da ƙwai, ina sai da kaji.
Za su kai kamar 100,000 haka?
Muna kiwata har 200,000 ma mu sayar wa jama'a. Ba a gona ta ne in na kiwata wannan ina saya ne 'yan tsaki.
Na'am.
Sabuwar ƙyanƙyasa sai in kiwata su in suka kai kamar sati 14. Da akwai manoman da ba su da sukunin da za su yi reno. Ko ma in suna da sukunin ma ba su da inda za su yi renon kuma suna son su aje kaji masu ƙwai.
To.
To mu muna kiwatawa su kai wannan sai mu sayar musu a sati 14, sati 15, sati goma sha shida.
Kawai sai su fara musu ƙwai.
Eh, su kuma kaji a sati 18 za ka ga sun fara jefa maka ƙwai.
Na'am.
So ka ga in ka saya duk an gama wahalar kai sai dai ka ba mu ɗan abin da za ka ba mu ka je kai ma ka ci gajiyar abu.
To akwai, in ban manta ba, a lokacin da muka yi wancan tattaunawa saboda mun rubuta a Facebook, akwai tambaya muhimmiya wacce ɗaya daga cikin kamar yadda ya bayyana shi matashi ne.
Eh, eh,
Yace wani abu da yake wa matasa wahala yanzu shine mutum yana aiki na gwamnati ko na kamfani kamar yadda ka yi, rana ɗaya sai ya ce ya ajiye kawai zaman kansa zai je.
eh.
Wai matasan yanzu yake cewa kamar Alhaji a iya tunaninka ku meye a da kuke gani yake sa ku jajirce Ku rufe idonku kawai ku bar aiki ku tsunduma harkar ku ta zaman kanku.
Ai ba ka barin aiki haka kawai, ba tsunduma ake ba.
Na'am.
Sai ka shirya.
To.
Duk mutumin da ya ce sai ya bar aiki zai fara kasuwanci, za ka ga da wuya ya nasara. Magana ta gaskiya.
Mm.
Amma in kana aikin kana ɗan taɓawa ko ƙaƙa ne, za ka san abubuwan da suke da wahala a cikinsa, wato za ka san daɗinsa, za ka san wahalarsa.
Na'am. Mhm. Tun baka bar wancan naka ba.
Tun baka bar aikin ba. Yanzu ka gani ina kiwon kaza tun 1981, ƙarshen 80, farkon 81 nake kiwon kaza.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To ban fa bar aikina ba sai 2003, 2003.
Uku. Mm.
Ka ga shekara 30 da wani abu kenan.
30 har da biyu ma.
To kuma ina yi a lokacin kaɗan kaɗan nake yi.
Mm.
To da na fuskanci duk inda aka dosa, na san matsalar kaza na da na zo zan kafa gona ta inda nake so in yi shi shine cikakken aikina.
Mm. Na'am.
Na san wahalhalun da ya kamata, na san abubuwan da matakan da ya kamata in ɗauka, na san kuma abubuwan da ya kamata in yi.
Mm. Na'am.
To da na shiga na yin kuma cikin ikon Allah sai na samu nasara.
Na'am.
Sai na miƙe kuma sai abu sai na shiga banki.
Tunda dama akwai ƙwarewa, an san yadda abubuwan suke a baya.
Eh, yauwa akwai ƙwarewa.
Sannan an tara kuɗi kuma na jari.
Ba na tara kuɗi ba. Ai idan ka ƙware, idan aka ga da gaske kake yi, bankuna suna baka kuɗi.
Eh.
Bankuna sai da na je First Bank lokacin da ake ba da bashi ana ba manoma bashi, sai da na je na karɓi kuɗi.
Mm.
Na karɓi kuɗi masu yawa. Kuma cikin ikon Allah na yi amfani da su, na amfani kaina da waɗanda suke min aiki kuma na mayar wa banki kuɗinsu.
Mm. Mm.
Ko kwabo ba sa bi na yanzu.
An biya bashin gaba ɗaya.
Na biya bashin ba wani an ce.
To amma Alhaji, wani sai ya mamaki irin yanda kake bayanin yanda ka sha walwala a baya, ace baka tara kuɗin da har za ka zo.
Eh, eh. A'a, ai in kana da kyau sai ka ƙara da wanka.
Na'am.
Ina da kuɗina yanzu, ina da kuɗina da zan yi kaza 10,000.
Mm.
Sai wani ya zo ya ce, "Alhaji, ga kuɗi kai kaza 50,000." Sai in ce masa bana so? Na san in na karɓa ba aure zan yi ba, ba mota zan saya ba, ba haji zan tafi ba kawai kajin zan zuba.
Ƙari dai ka nema kenan.
So kuma na san cewa in na zuba cikin ikon Allah in dai ba wata masifa ba ce ta faɗo min, wani ibtila'i ya faɗo, na san cewa zan yi nasara.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
So in ka bani bashi zan karɓa.
Na'am.
Kuma First Bank sun zo sun bani na karɓa kuma na bunƙasa gonata.
Kuma ka biya su.
Alhamdulillah.
To amma Alhaji, wannan gaɓar wata muhimmiya ce. Za ka ga cewa a yanzu halin da ake ciki mutane sukan nemi bashin nan a ba su, amma biyan sai ya zama aiki.
Eh, saboda ba abun da ka ce za ka yi ba ka je ka yi da kuɗin.
Wane siddabaru ne ka yi amfani da shi har ka iya sauke wani? To.
Amma idan abun da ka ce za ka yi ka je ka yi da kuɗin kuma ka san abun da kake yi a harkar da ka karɓo kuɗin domin ka yi shi, to cikin ikon Allah za ka samu nasara.
Mm. Na'am.
Amma ka karɓi kuɗin banki ka ce aure za ka yi ko za ka sayi mota ko za ka sayi sabuwar shadda gezna ka ɗinka ka sa, kai ma ka san matsala ka ɗauko kanka.
Mm. Na'am. To akwai batu na cewar irin wannan yanayi ɗin mutum ya bar aiki ɗin ya je ya tsunduma wata harka.
Eh.
Ah, za a yi mamaki ka shekara 30 da wani abu kana aiki.
Yes.
Kuma kamar yadda na ce dai ina ta maimaitawa, ka yi aiki mai kyau, ka samu natsuwa da komai.
Eh. Yes.
Ba ka yi tunanin ka huta ba, tunda kana da kuɗin da za ka ɗan ɗauki nauyin rayuwa dai da rufin asiri.
Wane irin hutu? Ai, zara ba ta barin dami. Duk abin da ka tara in ka ce zama za ka yi ka ci baka komai, ai tafiya zai yi. Saboda haka kuma yau in 'ya'ya gare ka ƙanana daɗa girma suke, buƙatunsu daɗa ƙaruwa suke.
Mm.
Kai kanka mutane da yawa ganin ka suke wani jigo, so wani zai zo, wannan zai zo, wannan zai so in baka komai abin da ka tara kawai za ka ci, ai lokaci kaɗan zai ƙare.
Mm.
Wannan maganar da ake cewa zara ba ta barin dami, ka je ka ɗauko damin mana ka ajiye kullum ka zari guda ɗaya ka gani, za ka ga abu.
Mm. To amma Alhaji, misali kana harkar man fetur kawai sai aka wayi gari aka ka bar wannan layin, ana ganin kuma layi ne mai kyau, ga romo ga komai, sai ka tafi wani abun daban.
Eh. Ina oil company, ina project director.
Mm.
Tabbas tun 1991 har zuwa 2003 ina wannan aikin.
Mm.
Saboda haka da akwai abubuwan da suke bani sha'awa a lokacin da na fara, a wannan lokacin kuma da na zo na bari sai na ga basa bani sha'awa.
Mhm.
Da ni ma'abocin sha'awar in tafiye-tafiye ne.
Mm.
So kuma da na zo ina cikin wannan aikin ba inda bana zuwa. Sai in je America in kwana 30. Ni ne Ingila, ni ne Norway, ni ne Far East. Saboda haka duk waɗannan abubuwan sai kuma na ga sun fita daga raina.
Mm.
Kuma sai na yi sha'awar ma in zauna a gidana ma bana sati guda a Kano.
Mm.
To sai abin ya zama mun kuma wani sai na ga kamar wani abu ne ma da ni ya ishe ni ma kawai ni kuma so nake in zauna ni ma da iyalina su ganni, 'ya'yana su ganni.
Na'am. Mm.
To wannan ya sa ni ma na bari na ce tun daga sana'a da na iya bari in zo in sa lokacina a kai kuma in sa mata ido, in ɗauko ƙarfina ɗan abun da na tara da ɗan abun da aka bani da na bar aiki na zo kuma na sa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Cikin ikon Allah kuma ba da na sani.
Na'am. To amma wannan kamar matakin da ka ɗauka mataki ne da yakan yi wa Hausawan mu wahala.
A'a, wanda yake da yadda zai yi, wanda ya san abin da yake yi.
Mm.
Idan kana aiki ba gararima kake samu ba, aiki kake tuƙuru don ka samu halak ɗinka.
Mm.
Ka gane? To ni ma ɗin ba wai haka kawai ba ne. Wata ran muna zaune da wani sai in ce maigidana ne. Sai ko muna, eh?
Ɗan Kano ne? Ɗan Kano ne?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sai muna hira sai ko ya ce mun, "Ai idan ba ka san yadda za ka ɗauki naira ka maida ta naira 1 da kobo 50 ba, kana da sauran tafiya a rayuwa."
Mm.
Na yi shiru sai na ji kamar da ni yake. Hannunka, wato da ya faɗi wannan maganar, wallahi tsarguwa Ni ne da ni yake kawai.
Sai ka ji kamar hannunka mai sanda ya maka.
Na ce to, da na koma ɗaki na zauna na ce, "Ah, ai ko ban san yadda zan mai da naira ne."
Subhanallah. Kuma ga ka gashi ka karanta accountancy.
To na yi ta tunani, na yi ta tunani, na yi ta tunani, na yi ta tunani, sai na ce to, kuma na tsaya na duba sai na ga cewa eh, ai yanzu duk abin da nake so na rayuwa ana bani kuɗi, an bani gida, an bani motoci, ana gyara mun, a zuba mun mai, a bani janareta in kunna.
Mm. Mm.
To radda aka ce ba aikin nan ina zani, waye zai mun wayannan?
Rayuwa za ta canza. Mm.
To wannan fa sai ya firgita ni. Na ce to Allah, Allah kai ne kana gani kuma da ƙarfi na da ƙoƙari na ka taimaka min don in samu.
Mm. Mm.
Kuma cikin ikon Allah na fita. Yau ni ma duk zan iya kaina wa'yannan ba tare da na tada hankali na ba, alhamdulillah.
Masha Allah. Wataƙila kai ma za ka ɗauki ma'aikatan da duk wancan daɗin za ka yi musu, a ba su gida, a ba su motoci, a yi musu komai.
Ina ma da ko ban ba su gida ba dai ina da ma'aikata ni ma da nake biya albashi, kuma mutane da yawa suna samun eh,
Da. To Alhaji, tambaya ta ƙarshe a wannan ɓangaren, kamar wane jan hankali za ka yi musamman ga matasanmu?
eh.
Mutum zai karatu ya gama ya ce sai aiki na gwamnati, aikin ma ba ƙanƙani ba, kuma idan an fara aikin sai kawai a je a tsaya akan harkar aiki, ba wani abu da za a riƙe kwata-kwata, ga kuma yadda rayuwar ta zama.
Na farko dai yanzu dan ka yi boko ba garanti za ka samu aiki saboda ba aikin. Ko kana sa ran za ka samu babu shi.
Mm.
Gwamnati ba ta da ayyukan da za ta ba duk 'yan bokon da suke fitowa. Ba kamfaninnikan sun mutu, ba sa ɗaukar mutane su yi musu aiki.
Mm.
Saboda haka sai ka jajirce, ka miƙe tsaye, ka nemi na kanka.
Mm.
Idan baka nemi na kanka ba sai ka zauna kana ta tsammanin warabbuka. To shi ko zato sai dai kai ta yin sa saboda baka sani ba ko zai wakana ko ba zai wakana ba.
Mm.
Saboda haka ni zan kira su ne cewa wannan jira na aiki a gaskiya ba ka jiran rayuwarka saboda baka san lokacin da za ta ƙare ba.
Gaskiya. Mm.
So ka taɓuka ko ƙaƙa ne ko duk abin da ka raina in ka riƙe shi hannu biyu biyu wataran sai ya riƙe ka.
Mm. Yeah. Mm.
In ka raina shi ko shi ma sai ya raina ka. Ita ce kawai magana zahiri. Duk wanda yake son yayi wata sana'a komai ƙanƙantarta, yau in itace ka ce za ka sayar, ka yi amfani da iliminka, ka ga ka bambanta kanka da mara ilimi a wurin sayar da itace sai ka ga ka samu.
Mm. Mm.
A bari in baka misali, da akwai wani ɗan iyamuri da ya yi NYSC sai ya fito babu aiki.
Mm.
Abin da ya riƙa yi sai ya siyo garin rogo, sai ya siyo gyaɗa, sai ya siyo sukari, sai ya auna garin rogo sai ya zuba a ƴan leda a ɓangare ɗaya leda sai ya ɗinke, sai ya zuba gyaɗa a ɓangare ɗaya sai ya ɗinke, sai ya zuba sukari a ɗaya sai ya ɗinke, sai ya riƙa sayarwa.
Yeah. Sukari. Kenan? Mm.
Lokacin da aka zo ana ta kare karen nan ai soja sun bashi supply kuma ya samu kuɗi ya zama multimillionaire yanzu. To da bai yi wannan tunanin ba kuma ko da ya raina sai ka ga cewa da yana nan yanzu yana jira a bashi aiki.
Shikenan.
Saboda haka in sai da rake ne, in shayi za ka yi, in itace za ka sayar, in garuwa za ka yi, ka zauna ka yi amfani da iliminka ka alkinta ta yadda za ta amfane ka ta amfani jama'a.
Ya tafi. Mm. Mm. Gaskiya ne. To Alhaji, mu je kan maudu'in da za mu tattauna, batun harkar cinikayya ta ƙwai.
Na'am.
Ban san wace shimfiɗa za ka yi dangane da harkar kiwon kaji masu ƙwai da kuma yadda ya kamata a dinga sarrafa ƙwai ɗin kafin mu zo kamar ƙalubale da sauran abubuwa haka.
Ita kaza mai ƙwai a gaskiya kaza ce wacce in ka saye ta tana ɗan tsako kana zancen sati 18 kafin ta fara maka ƙwai.
Mm. Mm.
To ba duk mutum ba ne yake iya wannan haƙurin. Kuma idan baka iya renon ba ma a nan ma sai ka samu mishkila. To zama a ƙasanmu ne ake irin kiwo haka sai ka sai ɗan tsako ka kiwata shi sannan ya maka ƙwai. In ka je waɗansu ƙasashen ma ba haka ake yi ba. Wanda yake kiwon ɗan tsako zuwa lokacin da za a saida ta tayi ƙwai, lasin za a bashi.
Mm.
Ka sai kaji 200,000 ka kiwata su zuwa lokacin da za su fara ƙwai sai ka sayar.
Shi ba zai bari su yi ƙwai a hannunsa ba.
Shi ba ma ai hukuma bata bashi damar ma ya ba su su ƙwai a gonarsa ba.
To.
Shi daman aikinsa kenan ya kiwata ya kai su wannan level ɗin sai ya sayar.
Idan da zai bari su yi ƙwai ya yi laifi kenan.
Ya yi laifi, ai ba a bashi lasin ɗin da aka bashi damar na ya kiwata su ne zuwa sati 15. To idan shi kuma wanda aka ba ya yi ƙwai ba a bashi damar ya saye su suna 'yan tsaki ya kiwata su kai wannan ba.
Ban magana. Ya kiwo.
Shi kuma za shi ya saya ne a hannun wannan sai su zo su yi masa ƙwai.
Mm. Mm.
To shi ma in aka yi masa ƙwan ba a yarda ya sayar ba.
Mhm. To.
Shi ma akwai waɗanda kuma aka ba lasin su kuma su ne za su sai da ƙwai. So gonaki suke bi duk su tattara ƙwan kamar abin da ake kira ne a da marketing board.
Mm.
Yauwa. To su kuma duk sai su tattara ƙwan, su kuma za su je su gyara ƙwan su tantance shi ƙanana manya su sa shi a kwali sai su sayar wa jama'a.
Mm. Amma Alhaji, meye hikimar wannan rabe-raben?
Hikimar wannan kaga an rarraba cewa ita gwamnati za ta iya ƙayyade ƙa'idar yadda ba za a zo a yi yayi yawa ba har mutane su rasa yadda za su yi da kayan.
Mm. Mm. Na'am.
Na biyu an ba mutane aiki.
Mm.
Kai ka me ake kira specialization, ka ƙware a ɓangare ɗaya.
Mm. Mm.
Da akwai abin da ake kira comparative advantage.
Na'am.
Ka yi abin da ka fi
Sha'awa.
kake da sha'awa da ƙwazo a kai.
Mm.
Ka bar wani shi ma ya wanda yake da sha'awa da ƙwazo a kai. So kai ka sayi ɗan tsako ka kiwata shi, mun baka license ka kiwata zuwa wannan lokaci.
Mm.
Ka gama aikinka, ka ƙware a nan, ka san yadda za ka yi ka alkinta wannan yadda zai za ka ƙware, to sai ka sayarwa na gaba, shi ma sai ya saya.
Na'am.
Shi kuma wancan shine mai sayarwa, shi kuma kaga ya iya kasuwanci. Kuma gwamnati ta san cewa ga yawan kaji da suke fitowa daga kaza, ga wanda ƙasarsu take buƙata, ba za a yi musu abin da ake kira ya zama an yi ambaliyarsa ba, ya cika kasuwa, darajarsa ta karye.
Mm. Mm. A rasa yanda za a yi da shi.
Yauwa, shine manufa.
Mm. Na'am. To misali Alhaji, kamar wannan tsarin kana ganin zai iya yiwuwa a ce mu a nan an gudanar da shi?
Ai ba ai mu mu ba mu da tsarin da za mu yi haka.
Tunda gwamnati ce take yi.
Wannan ina gaya maka a ƙasashen da aka ci gaba ne. Komai a tsare yake.
Mm.
A wannan ƙasar da nake maka zance kamfani ɗaya ne yake abinci. In shanu kake kiwata suna baka duk ƙasar gaba ɗaya.
Duk ƙasar.
In shanu kake kiwata suna baka madara, su ne za su yi maka, su za su baka abinci.
Mm.
In kaji kake yi na nama ko na ƙwai, su za su baka abinci. To amma mu a nan ka ga ai muna da kamfanin abinci ma ya fi 20.
Sosai.
To saboda haka ba abu ba ne da zai iya yiwuwa a nan. Saboda haka mu muna yi ne daidai yadda kasuwa za ta ɗauka.
Mm.
In kasuwa ta baka zafi, da kanka za ka daidaita kanka da kanka, ba sai gwamnati ta daidaita maka ba.
Na'am. Yanzu kamar gidan gonarka, muna iya cewa duk wannan matakan kai kake yi a nan, kai za ka kiwata su yi ƙwai a ɗebe sannan kuma.
Eh. Eh, ina kiwatawa don kaina, ina kiwatawa don sayarwa mutane. Yanzu bari in baka misali, in na zuba 'yan tsaki 100,000 suka kai sati 14, ba lallai ba ne duka su shiga kasuwa.
Mm. Na'am. Mm.
In na samu mutanen da suka saya ko 10,000 ne ko 15,000 suka rage, saboda kar in sayar da su, ina da gona nima da ake mun ƙwai, sai in kwashe su in kai su can.
Mm. To inda kake kiwo daban, inda ake ma harkar ƙwai daban.
A'a, ai ina da gonaki, ina da gona guda uku.
Na'am.
A biyu reno nake ina sayarwa jama'a.
To.
A ɗaya ni ma ƙwan ake mun, ina sayarwa mutane suna ci.
Na'am. Duk kana komai kenan.
A'a, to hakan ne sai mu je a haka, amma bana ƙyanƙyasa ɗan tsako ai.
To amma Alhaji, a garin nan ana ƙyanƙyasar ɗan tsako ne? Muna da irin wannan masana'antar?
Ba a ƙyanƙyasawa.
Alhaji, kamar kai ana ganin kun yi ƙarfin da ya kamata ace kun kafa irin wannan masana'anta a nan jihar Kano.
Ai ba yin ƙarfi ba ne, business ne. Saboda haka idan wani ya riga ka bacci, zai riga ka tashi. So in wani yana ƙyanƙyasa 100,000 a sati, kai ka zo kana son ka ƙyanƙyasa 30,000.
Mm. Eh.
Abin da za ka kashe ka ƙyanƙyasa 30,000 shi zai kashe ya ƙyanƙyasa 100,000. Saboda haka ya riga ka bacci, zai riga ka tashi. Idan ka shigo kasuwa da naka kayan sai ka ga sun fi nashi tsada, so ba za a sayi naka ba.
To yanzu Alhaji sai dai mu haƙura mu ci gaba da bibiya, mu ci gaba da.
Ba mu haƙura mu ci gaba da bibiya ba ne.
Mm.
Yanayin mu na nan Kano yana da zafi.
Mhm.
Su iyayen kajin da ake samu ƙwan daga jikinsu ana ƙyanƙyasawa.
Mm.
Kaji ne masu girma a jikinsu kuma suna tara kitse saboda irin abincin da ake ba su.
Mm.
So idan za ka yi sai ka ɗauki matakan da gaskiya za su ja maka kuɗi da yawa.
To,
Amma ai yanzu ana ƙyanƙyasa a Kaduna.
mhm.
Kuma wannan kamfanin da yake ƙyanƙyasa a Kaduna yana da kajin da zai ba mu duk arewa.
Mm.
Saboda haka yanzu an yi sauƙi ma da kawo mana kaji daga kudu.
Mhm.
Saboda in aka ɗauko maka kaza daga kudu sai ta kwana, sai ta yi awa 24, wani lokaci ma awa 30 tana tafiya kafin a kawo maka ita.
Mm.
So za a kawo maka ita a gajiye.
Mm.
Yau a Kaduna ce, in ka tashi da safe ƙarfe 7 kajinka sun zo, so ba su sha wata wahala ba.
Mm, to.
To kuma wannan kamfanin suna nan suna yin yadda ko nawa kake so za ka samu ba tare da wahala ba.
Mm. To masha Allah, lokaci yayi da ya kamata mu ziyarci sashinmu na talla, za mu karɓi saƙonni, idan mun dawo insha Allah shirin zai ɗora.
To Allah ya
Da dawowa daga sashenmu na talla inda muka karɓi saƙonni, kuma kada a sha'afa shirin An Kwana Lafiya ne yake zuwa kai tsaye daga nan Aminci Rediyo mai gabatar da shirye-shiryenta akan mita 103.9 zangon FM. Inda a cikin shirin a yau muke karɓar baƙuncin Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, inda muke tattaunawa da shi akan harkoki na kiwo, musamman ɓangaren abin da ya shafi harkokin kaji masu ƙwai da kuma harkar kasuwancin shi kansa ƙwai ɗin. Mun ji ƴar shimfiɗar da ya dangane da hanyoyin da ake bi a gudanar da ita wannan harka ta gudanar da renon kaji masu ƙwai ɗin da sauransu, har ya saba mana misali da waɗansu ƙasashe na ƙetare. To Alhaji, mu gangaro abin da ya shafi ƙalubale, me yake zama ƙalubale ne ga mutumin da zai ko kuma yake so ya wannan harka ta kaji masu ƙwai kuma har ya dinga harkokin ƙwai ɗin kansa?
Ƙalubalen dai shine yawancin mutane idan za su fara ba sa tsayawa su bi salsalar yadda ake yi.
Mm.
Mutum kawai sai ya ɗauka ai kaza ce, sai ya kintata a ransa cewa ga inda ya kamata ya yi ya aje ta, ba lallai ya kasance shi ne wurin da ya kamata a aje ta ba.
Na'am.
So wayannan suna jawo mutane matsala saboda sai ka kashe kuɗinka sai a zo a ce maka ai ginin ma da kai bai dace ba da ka sa kaza.
Mm. To.
Sai ka ga kamar an mai da kai baya ne, ba mai da kai baya aka yi ba.
Mm.
Kai ne da matsala, ba ka je ka tambaya ba ka san yadda ake yi.
Na'am.
Saboda haka shawara ta shine duk wanda yake so ya fara kiwon kaji sai ka je ka samu masana.
Mm.
Ina son fara kiwon kaza, ga wurina, yaya za a yi?
Mm.
Sai a gaya maka yadda ma za ka gina ɗakin. Dan ba abin da kake tata a ranka ba shi ba ne daidai.
Na'am.
So a gaya maka yadda ake yi.
Mm.
Sai ka zo sai ka yi yadda ya ka. Kuma in ka kamo, in za ka karɓi kajin, sai ka tambayi yaro wane kaji, kaza mai ƙwai nake so in saya.
Mhm. Mm.
Saya zan yi in sai ita wannan wacce ta kusa fara ƙwai ko in sai ɗan tsako in yi reno.
Na'am.
To duk ya danganta da yadda yawan wurinka yake. Waɗansu ba su da wuri, ba su da jari.
Mm.
Kuma sai mutum ya ɗauka in yana da wurin da zai sa kaza 50, sai ya ɗauka zai sa kaza 200.
Mm.
Shi gani yake duk yadda ya ƙwafa ta ta shiga za ta yi masa ƙwai.
Haka za ta yi. Mm.
To su ma in suna da wani hali, idan ka sa su a inda ya musu kaɗan, to sai su zama mafaɗata saboda an ƙuntata musu.
Mm. To, sai su yi ta faɗa tsakaninsu.
Eh, yau sai su yi ta faɗa a tsakaninsu.
Mm.
So su karkashe junansu, kuma in ƙwan ma suka yi maka su fasa shi.
Mm.
Saboda haka gara ka sa 'yan kaɗan su amfane ka da ka sa da yawa ka yi asararsu.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Na'am, to yanzu Alhaji, misali ga wanda yake so ya fara ɗin, in ya zo ya tuntuɓe ka a matsayin shawara.
Eh, eh,
Mutum ne yake da ɗan jarinsa kamar ba wani mai ƙarfi ba dai, mu raba kamar abin uku, to mu ɗau na ƙasan can.
eh, eh, eh,
Ɗan jari ne da shi mutum yake so ya ɗan fara wannan harka ɗin, kamar ta ɓangaren zaɓar iri ɗin.
mm.
Tsakon ya kamata ya siya ko kuwa waɗanda suke dab da wanda suke abin da ake kira point of lay?
Eh, shi wanda zai fara kiwon kaji a gaskiya in ka ce masa ya sai ɗan tsako, bai san yadda zai yi da shi ba.
Mm. Mm. To.
Kuma in ya ce tambaya zai yi, zai sha wahala.
Mm.
So ni a ganina in dai kaza mai ƙwai kake so ka yi kiwo, to ka sai point of lay.
Mm. To.
In 10, in 20, in 30, ai mata suna sayan 20, 30, 40.
Mm.
Yanda akwai wata yarinya da na bata kaji guda 40, saya ta yi, na sayar mata.
Na'am.
Da a'a, ba kyauta na bata ba, ai business ce.
Ca nake kyauta ka ba ta.
Yauwa, ka gane? So 'yata ce ma.
Na'am. Na'am, eh.
Yauwa, da na bata da kanta ta dawo ta ce, "Baba, kajin nan ƙwan 40 suke mun kullum."
40?
Wallahi tallahi. Ta kula da kayanta, eh, shawarwarin da na bata na ce ga irin gidan da zaki yi su sami iska, ta yi kuma ta samu.
Kowacce sai ta sa ƙwai kenan. Masha Allah. Mm, mm.
Yanzu maganar da take maka ta tafi umra, ta bani kuɗin guda 60. Ta ce in ta dawo za ta karɓa.
Allah sarki.
To kaga ta ji daɗi ne saboda haka ba wai yawan ba ne, a'a, ka fara da yadda za ka iya komai ƙanƙantarsa, in dai kana kula za ka ga cewa abin da ka sa yana fitowa har kana samun ɗan alheri.
Mm. Mm. Mm.
To kuma sai ka hari gaba, in 10 ka zuba da sai ka hari 15, in 15 ka zuba ka hari 20.
Na'am. Mm. Na'am. To yanzu Alhaji, ga wanda yake harkar kiwon kajin, yanzu misali mutum ya siya a wannan point of lay ɗin lokacin da za su fara sa ƙwai.
Eh,
Tsawon wane lokaci zai yana morarsu kafin a ce wataƙila sun daina ƙwan sai ya fidda su ya siyar?
idan kaza ta fara maka ƙwai da za ta ciyar da kanta, ka gane, za ta shekara ɗaya, waɗansu har da rabi tana maka ƙwai.
Mm. Na'am. Mm.
Ba yadda dai ta fara ba, amma za ta yi maka ƙwai da zai ciyar da ita, ka ɗan samu wani abu har ta shekara ɗaya da rabi.
Mm.
Kuma kar ka manta idan ta gama ƙwan ai saida ta za ka yi a nama.
Mm. Haka sosai.
Saboda haka kusan kuɗin da ka kashe lokacin da aka saye ta shi za ka saida ta a lokacin da ta gama maka ƙwan.
Mm. Mm.
So duk abin da ka samu a ciki na ƙwan ka ga alheri ne kai ka samu.
Ya zama riba ne.
Yauwa, ita ce.
Mm. Na'am. To amma yanzu misali Alhaji, kamar kiwon kajin ƙwai da masu nama, broilers kenan.
Eh, eh.
Mu a wannan yankin namu kamar ana ganin yanayin nan ba za a samu tsarin da za a dinga amfani da kajinmu na gida a samar da irinsu ba.
Kajinmu na gida magana ta gaskiya shine, ka gane, muna tura 'ya'yanmu suna zuwa su yi karatun likitan dabbobi su fito.
Mm. Mm.
Amma tun da suka fito, ina jin tun da kana yaro yadda ka ga ana kiwon kazar Hausa haka ake kiwonta, babu wani abu da ya canza. To shi kuma yauwa, babu wani ci gaba da aka samu na inganta ta don a alkinta ta ta yi gaba.
Ba wani ci gaba da ake samu kenan. Mm.
Saboda haka wannan abun shi ya sa ka ga cewa kamar kajin namu baya suke yi.
Na'am.
Amma da akwai hanyoyi da yawa da za a bi a gyara don su kansu a alkinta su.
Na'am. Mm.
Yanzu lambar su ce ta yi ƙasa kuma kajinmu adadin su, yawansu a cikin jama'a, ai kaga kaza ta ragu.
Adadinsu kenan.
Wani lokaci sai ka je kasuwa kana son kazar Hausa sai ka ga babu sai 'yan kaɗan kuma da tsada, sai wannan kaji na nama, kaji masu nama na gidan gona za ka samu.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan abun da ake yi, idan da za a zauna a tsara yadda za a yi alkinta namu kajin.
Mm. Na'am.
Da farko in ta ƙyanƙyasa ka kwashe 'ya'yan.
To.
Ka ba su abinci mai inganci wanda za su ci, ba sai sun je suna fafutuka ba.
Mm.
Shi yasa suke zama 'yan ƙanƙanana su daɗe ba su girma ba.
Mm.
Saboda ba ka ba su abinci, tsutsa take zuwa sai ta je kwatami ta yi karce-karce sannan ɗan abin da ya samu ya ci, da ta kira su ka ga sun taho su takwas. So akwai competition.
Mm.
So sai a gyara wannan kuma a riƙa musu allurai na rigakafin cututtukan da suke kashe kaji.
Na'am. Na'am.
Kamar da sanyi yanzu za ka ga kaza in ka je kasuwa kaji na arha saboda suna mutuwa, suna wani koren kashi.
Mhm. Mm.
Duk ba wani abu ne. 'Yar cuta ce wacce za a iya rigakafi su zauna lafiya.
Na'am.
Amma ba ma yi. Kamata yayi su likitocin dabbobin, ni a inda nake da akwai lokacin da na sai saboda in kyautata wa kaina in taimaki su mutanen, da sanyin ya gabato sai na je na siyo allura.
Mm. Mm. To.
Sai na sa dagaci yayi aka yekuwa, sai yarana suka fita suna ɗiga wa kajin mutane a ido.
Mm.
To wannan shekarar ba a samu annobar kaji ba a ƙauyen.
Masha Allah.
Saboda haka sun ji daɗi kuma ina jin yanzu waɗansu soyawa suke da kansu su yi ma ko ban yi musu ba.
Mm. Eh, to amma Alhaji, kamar irinka wannan ba kwa ɗaukar sa matsayin ƙalubale musamman ga al'ummar ku na cewa ku ba da gudunmawa a bunƙasa abin da yake namu na asali na gargajiya?
Eh, ai muna yin iyakacin ƙoƙarinmu. Muna yin iyakacin ƙoƙarinmu, amma shi mutum wani irin dabba ne, in ma lokacin da ka ce masa ya zo kuma shi lokacin zai maka hutsu in ba ya gani ba a ƙas.
Mm.
Yanzu lokacin da na sa aka shelar na ce zan yi allurar, ai wani baya so. Wani gani yake kamar na shiga harkarsa, na shiga na masa katsalanda a rayuwarsa.
Mm.
To amma wanda aka yi wa ya ga amfani shi zai ɗorar.
Mm.
Gobe kuma in ya zo ya ce, "Ah Alhaji, allurar nan bana ba kawo," sai ce, "Ai tun da ka ga amfani shi je ka siyo kai ma ka yi da ko haka ake yi."
Masu sauraro, akwai layin waya da za mu buɗe, sai dai a mana afuwa, kusan layi ne ƙwaya ɗaya tak za mu buɗe shi ga wanda suke da tambaya ko neman ƙarin haske musamman daga shi baƙon namu. Ana iya kiran 07058202277, 0705822, na'am, 070 07058202277, 07058202277. To Alhaji, dangane da ƙwai ɗin za a ƙara wani abu ne a kai?
Eh, shi ƙwai na ji a wannan satin da ya wuce a Idon Mikiya kun yi magana akan ƙwai.
Na'am. Ka ji a wata kafar yaɗa labarai.
Eh yauwa, na ku na gidan ba?
Eh.
Eh, ce aka kuma a wani wuri kuka farauto. Aka ce ƙwai na sa mutum ya samu bugun zuciya da wane ne da wane ne.
Eh.
Wannan ba gaskiya ba ne fi sabilillahi.
Ba bincike ne na masana kiwon lafiya ya tabbatar da haka ba.
Eh. Bincike ne na masana kiwon lafiya wanda aka yi sama da shekara 20 da ta wuce.
To.
Kuma waɗansu binciken da aka yi daga baya sun nuna ba haka ba ne.
Sun shafe shi kenan.
Eh, saboda abin da nake so nuna maka, shi ƙwai, ƙwai yana da cholesterol, amma cholesterol iri biyu ne.
Mm. Mm. To.
Da akwai cholesterol mara kyau da akwai shi cholesterol maiƙo ne a cikin jini.
Kamar kitse kenan. Na'am.
Ka gane?
Mm.
Shi ɗan adam ko baka ci komai ba ma hantar ka ma tana fito da cholesterol.
To.
To amma shi wanda yake cikin ƙwai, watan shi yake rugurguza wanda ba a cikin ƙwan yake ba.
Mm. To.
Shi watan shi ana kiransa cholesterol mai kyau.
Mm.
To da akwai cholesterol mai mara kyau wanda za ka same shi yawancinsa a nama, yawancinsa cholesterol ɗin da yake cikin ƙwai, shi in ka ci na naman wanda yake cikin jikinka shi yaƙi yake da shi, yana rugurguza shi.
Mhm. Mm. Wato in mutum ya ci ƙwai, shi wannan sinadarin na cholesterol in ya shiga sai ya yaƙi da wanda ya tarar a jikin mutum.
Eh, yauwa, zai yaƙi wancan cholesterol ɗin mara kyau.
Mm.
Ana kiransa HDL shi na ƙwai.
Mm.
Wancan kuma ana kiransa LDL.
Na'am.
Yauwa, wannan high lipoprotein, wancan low lipoprotein.
Mm. Na'am.
To kuma su ne suke yaƙi da shi wannan high lipo yana yaƙi. Kuma ƙwai bayan wannan akwai wani abu da ake kira lutein a cikinsa wanda shi kuma ido yana ƙara ƙwarin ido, har yanan nan ma in kana ci zai hana.
Mm. Mm. To. Na'am.
Ƙwai yana ƙara ƙarfin ƙashi da ƙarfin haƙora.
Na'am.
Ƙwai.
Saboda calcium.
Ka gane? Masu son su rage ƙiba, idan ka ci ƙwai da safe za ka ji ya cika ka, ba ka jin yunwa.
Mm. Mm.
So ba lalle ba ne sai ka je ka yi durugun hammama, ka yi hayam hayam ka ƙara ka yi ƙiba, musamman mata.
Mm. Eh, na'am.
Yauwa, ka ga su suna son ko da yaushe a gansu 'yan cabai cabai haka dai, ba su yi ƙiba ba da yawa, ba su yi nauyi ba.
Mm. Eh, na'am.
So ka ga in ta ci ƙwai ɗaya da safe sai ka ga ya wadatar da ita.
Ƙwaya ɗaya tak.
Ba ta jin yunwa ba. Ai su dama ba abinci suke ci da yawa ba.
Amma Alhaji, ƙwai ƙwaya ɗaya tak ya ishi mutum.
Ah to ai su mata wani abinci suke ci da yawa?
Mm.
Shi ka ga a ciki akwai choline.
Na'am.
Choline yana taimako a wurin ƙwaƙwalwa.
To. Wajen aikin ƙwaƙwalwa kenan.
Choline yana yauwa, choline ai da akwai gigita da ake yi.
Mm.
Mutum sai ka ga ana gaya maka magana kana mantuwa.
Haka ne. Mm.
Yauwa, to da akwai wannan a cikin ƙwai wanda zai rage maka wannan.
Na'am.
In kai ma abocin cin ƙwai ne zai rage maka.
Mm.
So a gaskiya fi sabilillahi shi ƙwai yadda mutane suka ɗauke shi da su kansu Amerikawan haka suka ɗauka cewa ƙwai yana kawo ciwon zuciya.
Mm. Na'am.
To amma yanzu mu a ƙasar mu da ba ma cin ƙwan, ka gane, an ƙiyasta cewa kusan mutum ɗaya a Najeriya yana cin ƙwai 30 a shekara.
Mm. Mm.
Shi ne aka raba.
Ai.
A Amerika mutum 200, ƙwai 278 suke ci.
A shekara ɗaya.
Eh, amma mu a nan an ce an ƙiyasta rayuwar mu ba ta wuce shekara 50, 52.
Mm.
To Japan ta fi kowa cin ƙwai.
Duk duniya.
Eh, kowane mutum ɗaya ya fi kowa wurin ƙwai 400 suke ci a shekara. Kuma sun fi kowa daɗewa.
Wai!
Shekara 95 zuwa 100 suke yi.
To ana tunanin kamar ƙwan yana taimakawa wajen samun lafiya.
Yana a to ai gashi yana taimakawa. Su da suke cewa wanda ake cewa daga ƙasarsa aka kawo shi binciken, ai sun fi ka cin ƙwan.
Mm.
Saboda haka Jiya ina karatun, dogon karatu ne.
Na'am.
Mutanen da aka ɗauka waɗanda suka sama da shekara 50 ne. Kuma watan ba ma lafiyar gare su ba cikakkiya.
To.
Ba auna su an tabbatar suna da cikakkiyar lafiyar ba aka fara ba su ƙwan kaji, shine aka fito da wannan sakamakon aka ce ai ga abin da yake sawa.
Na'am.
Amma su China sun yi mutum rabin miliyan suka ɗauka.
To.
Kuma kowane sati suna ba su ƙwai guda bakwai su ci. Sai da aka yi rabin shekara babu wanda ya samu da kawai. Sai ma ƙarin lafiya da suka samu.
Ana yi ana auna su a gani.
Ana auna su, eh, sun yi ne don su tabbatar wa mutanensu. To saboda haka waɗannan propaganda ce ta mutane kawai, kar ka ci abin da za ka ci. So in ka dakata waɗannan propaganda ma wani abun ma ba abincin ma sai ka daina ci. Saboda komai sai a ce maka yana kaza, yana kaza, yana kaza.
Amma Alhaji, meye hikimar irin wannan su wannan kamar bincike ɗin da sauransu?
Ah, bincike ai ka san da akwai mutanen da suke ganin cewa su duk abin da zai shafi ɗan adam suna son su faɗa maka ko daidai ne ko ba daidai ba ne.
Mm. Na'am.
Yanzu ka ga ƙwai ɗin nan da akwai abun da a cikinsa wannan choline ɗin da na faɗa maka.
Mm.
Mata suna breast cancer, dajin nono ko?
Mm. Eh.
Yauwa. To wannan choline ɗin yana rage musu wannan yauwa yiwuwar kamuwa da wannan ɗin.
Yiwuwar kamuwa da wannan ciwon. Mm.
Saboda ka ga ai abu ne wanda ya kamata ma a ci shi.
Mm, sosai.
Kuma ya fi madara amfani a jikin mutum.
Ƙwai.
Yes. Ya fi madara. In ka aje madara da ƙwai da nama ka ɗauki ƙwai, ka rabu da su biyun.
To, duk a rabu nama a bar nama Alhaji.
Eh wallahi, wallahi kuwa.
Na'am.
Yes.
Wataƙila Alhaji ka ci naman ne ya ishe ka shi ya sa.
A'a, ba na ci nama ba ne ya ishe ni. Ai likita yana cewa kar ka ci nama.
Mm.
Kar ka ci nama yayi maka in kaza ce ka yage fatar. Duk na kai wannan matsayin.
Mm.
Wani ma cewa yayi Alhaji wannan ciwon ku ne na masu hali. Eh, ni naman ne masa nake ma ci. Ka gani? To amma wannan ba dan ina saida ƙwai ba, ba don komai ba.
Na'am.
Wannan iyakacin boko na ne da yake ta shafe ni na karanta na gani.
Mm. Na'am.
Saboda haka wanda zai saurare ni sai in faɗa masa.
Masha.
Wanda kuma ya ga waye shi ma ya je ya bincika. Yau ga Google da ka sa ƙwai za ka ga duk abin da kake so karanta ya zo.
Mm.
In da Hausa ne sai a fito maka da shi da Hausa.
Masha Allah. To na ga wayoyi suna ta abun nan. Hello, salamu alaikum.
Yauwa.
Alaikum salam.
Yauwa, da wa muke magana?
Alhaji Garba Ibrahim daga Shagar Kwasas.
To Alhaji Garba Ibrahim, bismillah ga Alhaji ina jin ka.
Eh, to ina babban bako barka da zuwa.
Barka ka dai.
Kuma na ji daɗin wannan program nasa da yake yi.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
To ni dai ina sana a fara harkar kiwon kaji.
Na'am.
To ban san da kai zan fara ba tun daga yallaɓai na yana kusa.
Mm.
Kila zai ɗan bani haske.
To.
Kuma ina so na sami address ɗinsa.
Na'am. To Alhaji ina ga gidan gona zai zo kenan?
Hello?
Eh, ba za ka ji amsarka.
A'a,
Gidan gona zai zo ya same ka kenan.
a'a, ba gidan gona ne zai same ni ba dai.
Na'am.
Zan ba da eh to gidan gonan ma in ya zo ya same ni za mu tattauna. Shiga ne dai ba zai ba saboda muna ɗan kakkarewa. A shi
A wai ba zai je ya ga kajin ba yanda suke.
ai ba wurin ba zoo ba ne. Ka gane? Shawara yake nema ta yadda zai fara kiwon kaji zan gaya masa.
Na'am. To masha Allah.
Ya danganta da jarin ka Alhaji.
Na'am.
Kuma in za ka san inda Nana Farm suke in ka zo in ka yi waya ka ji za ka ga ana faɗan lambobin waya a rediyo na gonan mu in muna talla.
Mm. Na'am.
So in ka kira sai muyi bayanin mu a cikin sirri ko me kake so da akwai abin da zan ke son tambaye ka wanda ka ga sirrinka ne ba ka son duniya ta sani.
Mm.
So ni da kai ne in kai mun waya wannan sai mu abun nan, eh.
Gaskiya ne. To Alhaji, akwai lamba a kusa wacce za mu iya karantawa?
A'a, ai bazan faɗi lambar wayata ba. Ga Malam Abubakar shine mai Malam Abubakar a ba su lambar waya.
To shi kenan. To a bi mu a cikin shirin insha Allahu kafin mu ƙarƙare in Allah da za mu karanta wannan lamba ɗin.
Zan ba da lambar waya.
Duk wanda yake buƙatar magana da Alhaji sai ya kira ta.
Eh.
Hello, salamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, Malam Usman, barka.
Yau barka dai.
To suna na Samman Yasan ɗan Legas.
To Malam Sammani mu je.
To babban bako, wani abu da ke so ku waɗanda suka ci suka tada kai. Amma akwai ƙananun masu kiwon kaji, kaga mu ma muna yi.
Mhm. Mhm.
Amma kamar masu siya haka, kamar irin masu gashi ko su sai da su haka ɗai ɗai, sai kaga in sun karɓa a gurin mu ƙananun 'yan kasuwa ko kuma ƙananun masu kiwo, sai ka riƙe mana kuɗin, wallahi wasu baran-baran ake rabuwa da su.
Mm.
Allah ne nake so ɗan ja mana hankalinsu haka, sannan kuma in akwai wata ƙungiya na cewar yadda mutum zai yi na su a ɗan gaya mai.
Mm. Na'am.
Da akwai ƙungiyar mu ta masu da akwai ƙungiyar mu ta masu kiwon kaji wacce take da ofis a can Farm Center wurin 'yan wayan nan da akwai bankin noma.
To Sammani za ka ji amsarka. Na'am. Mm, bankin manoma.
Bankin manoma.
Mm.
To a nan muna da ofis za ka ga an sa Poultry Association of Nigeria wato ƙungiyar masu kiwon kaji ta Najeriya reshen jihar Kano.
Mm.
Nan ne ofis ɗinmu. Ka je nan wurin ka yi rajista, tabbas duk abubuwan da za a ba shawarar da za a baka da kuma waɗansu matakai da za a ɗaukan maka don ka samu 'yancin kanka za a yi maka in sha Allahu.
Masha Allah. Hello, salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Yawa, aminu alaikum.
Yauwa, da wa muke magana?
Yawa, da Allah tambayar da muke kamar wayanda ba za su fi sati 2 Ba. Nawa ake sai da su?
To.
Muna sai da su kamar naira 1,450.
To ka ji amsar tambayar ka, ana sai da su naira dubu ɗaya ɗari huɗu da hamsin.
Da ɗari huɗu da hamsin.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, sunana Abba Saraki, na waya daga nan Gwada Jikan.
To Malam Abba, bismillah.
Hello?
Muna jin ka, bismillah Malam Abba.
Yau wato gaskiya muna yi wa babban bako barka da zuwa, kuma wannan bayani dai gaskiya ya gamsar da mu. Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya. Abba Saraki daga Gwada Jikan.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai Malam Abba. To lambar ga waɗanda ba su ji ba 07058 20 22 77, 07058 20 22 77. Hello, salamu alaikum. Hello. Yawwa, barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Mamman Nura Adam.
To bismillah, mu je Malam Nura. Mu je Malam Nura, mu je.
To tambayar da nake so ne, ina so in sani wai maganan da yake amfani a jiki da ne ko soyayye ne?
Eh?
To masha Allah. Eh, wai batun da yake wai ƙwan soyayye ko dafaffe?
A yadda kake son sa. Ai shi ƙwai duk yadda ka ci shi ƙwai ka ci. In dafawa ka yi ci ka yi, in soyawa ka yi ma ƙwai ka ci.
Ƙwan da aka yi.
Yawwa.
Na'am. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kai tsaye kun kuna magana da Abubakar.
Abubakar, sai ka ɗaga murya kuma a gurguje, ba lokaci. Hello Abubakar.
Abubakar ya tafi.
Sai layin Abubakar ya yanke. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yawwa, da wa muke tare?
Alhamdulillah, a sunana Aliyu Dan Hausa Gwammaja.
To Malam Aliyu, mu je a gurguje.
To a gurguje ni jan hankalin da zan yi. Kamar irin waɗanda suke da su siya kajin misali je su yanka su siyarwa da mutane. Akwai abin da na lura da shi, za ka ga cewa idan aka zo yankawar abin gaskiya yana ci min tuwo a ƙwarya, sai ka ga ana sawa abin yankan wuƙa za a ga an jefa shi a cikin buhu ko a cillar da shi, ba za a tsaya ya gama a misali ya gama motsi ba sai a cillar da shi a ƙara ɗauko wani yankan da wani iri.
Digewa da
Yanka ana so a yi bismillah sannan a yanka. To gaskiya ni ba na ganin hakan tana kasancewa, wani lokaci zai yi ko kuma wani jan hankali zai yi.
To mun gode sosai.
Allah gafarta malam, wannan
Aliyu Dan Hausa, ka ɗan sauka daga abin da muke tattauna amma ban san me Alhaji zai ce ba.
Yawa ne suke yi kajin kuma da lokaci ana buƙata za ka yanka kaza guda 1000 ba za ka iya tsaya sai jinin ta ya tsane ba ka naɗe ta kasa. Saboda haka da ka bismillah yanka bismillah jera su ma ake kamar guda 10 haka, wannan akan wannan, wannan akan wannan, bismillah sai yanka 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 sai aje. Saboda haka wannan sai dai kai haƙuri, haka rayuwa ce kuma ana bismillah dan bismillah ana yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam, na'am.
To kuna tare da Bashir Usman Jiliri Mangaro, ɗaya daga cikin ƙungiyar na tafi da RS.
Masha Allah, mu je malam.
Yawa gaskiya ne na kira ne wallahi da aman ne babban bako barka da zuwa, fatan kuma alheri a gare shi ƙwarai da gaske, wannan ƙungiya ta su kuma Allah ya ɗaukaka ta.
Amin.
Yawa da fatan zai koma gida lafiya. Bashir Usman Jiliri Mangaro, tashi lafiya alheri
Na'am.
To Malam Bashir Usman mun gode.
tafiya na.
To masha Allah, akwai wani Habibu Ringim, garkuwan gwamna Badaru, ya yi saƙo ya ce a mai gaisuwa.
Eh. Na'am. To masha Allah.
Kuma kamar yadda ka faɗa ya ce gidan gona ba gidan zu ba ne.
Ai ba gidan zu ba ne.
Eh, hello, salamu alaikum. Hello, wa alaikum salam, a gurguje ba lokaci, da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke kan layi?
Malam barkan ku da ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Yawa
Barka ka dai.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka, yi tambayar ka.
Yawwa, tambaya ta shi ne ga babban bako.
Eh.
Ni ma ina kiwon kajin nan to amma ina samun matsaloli a wurin da nake kiwo. Wani lokacin in na zuba kajin nan masu ƙwai sai sun ɗauko yin ƙwan wallahi sai su dinga samun matsala suna mutuwa. Shi ne nake so a ban shawara.
Eh, da akwai abubuwa da ba ka yi waɗanda suka cancanta saboda ka nemi ka je Gwale ko ka je can veterinarian na Kundila.
To,
Za su baka shawarar da akwai ƙila abubuwan ka ɗauki malamin ka kai shi ya gani inda wurin yake ko wurin bai dace ba ko kuma da akwai abubuwan da kake yi wanda ba su cancanta ba ko kuma da abubuwan da ba ka yi. Da akwai allura da ake wa kaza in ta kusa fara ƙwai in ba ka yi mata ba a gaskiya za ka yi ta asara.
Na'am. Na'am.
So ƙila ba ka yin wannan, so ka je dai ka bincika ka kai musu abubuwan da kake a rubuce, alluran da kake yi, za su gaya maka inda kai kuskure.
To, hello, salamu alaikum. Hello. To masu sauraro, kusan lokacin shirin nan ya kammala.
Abin da ya rage mana ƙasa da minti 2, kamar yadda muka yi alkawari, ga lambar da za a kirawo domin ƙarin bayani musamman ga shi Alhaji kamar yadda ya bayyana. Lambar ita ce 07068228662, 07068228662. Wannan ita ce lambar da za a kirawo.
Akwai da aka bata. Wannan yaro ne wanda a bashi wata.
Na bari mu ɗauki waya kafin. Hello, salamu alaikum ta ƙarshe.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Usman, barka da aiki.
Yawwa, barka ka dai, da wa muke tare?
Kar su kira wancan, su kira wannan.
Sunana Ibrahim Abdullahi Mai Gambo daga nan majalisar Lafiya kuma ina waya daga nan garin Gida Babban Layi.
To Ibrahim, mun baka sakan daƙiƙa guda 5 kacal.
To ina yi wa babban bako fatan ya zo lafiya. Tambayar da nake so ne a gurguje, duk da ban saurare ku tun da farko ba.
Mhm.
A babban wanne ƙoƙari ake domin ya kasance a ce an samu ainihin malamai masu kula da haɗin, saboda mafi yawa na zan ga a cikin gidajen mu mata ma suna da buƙatar cikin wannan harkar, amma saboda rashin wanda zai kula musu da waɗannan abu, idan sun fara abu baya zuwa ko ina. Allah lafiya, Allah mai daga gidan lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu sauraro, ɗan gyara da Allah, batun lambar nan ba waccan za a kira ba, lambar za a kira ita ce 08034082006, 08034082006, 08034082006.
Ah,
Wannan ita ce lambar za a kira domin ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi harkoki na kiwo. Alhaji, a ƙarshe shirin ya riga lokacin sa ya riga ya ƙare. Akwai batu da shi Ibrahim Abdullahi Mai Gwanjo ya yi cewa ko wani yunƙuri da ake na a samar da masana ƙwararru masu wanda za su dinga taimakawa masu harkar kiwo?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai gwamnati ma ta yi. Shine nake cewa idan kana da matsala ka je Gwale, da akwai veterinarian na Gwale wanda tsohon wuri ne tun ma fil azal, tun ana jahiliya ma yake wurin.
Veterinarian. Mm. Na'am.
Da akwai kuma sabo da aka yi wanda yake Kundila, unguwa uku, shi ma nan akwai veterinarian.
Unguwa uku kenan ko? Mm. Na'am.
Duk inda ka je kana neman taimako ko bayani za a yi maka.
Na'am.
Kar mutum dai ka zauna ka yi da ka.
Na'am.
Akwai malaman nan suna nan, malaman da suke taimakawa wurin kiwon kajin nan.
Mm.
Amma sai ka je inda suke saboda ba za su iya ba gwamnati bata ba su kuɗin da za su zo su tara mutane su yi musu lacca ba.
Na'am.
Saboda ka je sai ka tambaya abin da za ka tambaya, sai a gaya maka in sha Allah.
Mm. To masha Allah, masu sauraro, duka-duka a nan wannan shiri na An Kwana Lafiya a wannan rana ya zo ƙarshe. Kamar yadda aka ji cikin shirin, mun karɓi baƙuncin Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, inda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi harkokin kiwo, musamman kiwon kaji masu ƙwai, da kuma yadda ya kamata ne gudanar da harkokin kasuwancin ƙwan, har ma ya ƙarin haske dangane da irin alfanu musamman ta fuskar abin da ya shafi lafiya da kuma rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Muna fata Allah Ubangiji ya jagora baki ɗaya. Alhaji, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
Masha Allah. Amin, amin. Na gode.
Masha Allah. To a madadin matashiya ƙawa Aminci Rediyo suna ta kai kawo kuma su suka tabbatar da shirin ya tabbata, sai Bilkisu Nasir da ta sada mu da kuma nake cewa assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah.